نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin GRA a nan garin Katsina, a wannan yammaci na Talata da Laraba, yau 27 ga watan Jumada al-Akhirah, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1437, wanda kuma yake daidai da 5 ga watan 4 miladiya ta 2016, a wannan majalisi na karatun littafin nan mai suna Adda'u waddawa, ko kuma Aljawabul Kafi liman sa'ala 'an ad-dawa'i shafi, wallafar Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakar ibn Qayyim al-Jawziyya, wanda ya rasu hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tana da shekara 751. Wannan shine darasinmu na 81 a jerin gwanan darussanmu, kuma wannan shine na 257. Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala bai gushe ba cikin yi mana bayanin irin abin da shaidan da mabiyansa ko da mataimakansa da rundunarsa suke aiwatarwa wajen halakar da bil'adama. Yana yi mana ƙarin haske akan abin da shaidan ya ci alwashi game da shi gaban Ubangijinsa. Thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim, cewa sai ya zo wa ɗan adam ta kowane ɓangare, ta kowace jiha, sai ya zo masa ta gabansa, ta bayansa, ta dama, ta hagu. To Ibn al-Qayyim rahimahullah yana bayani game da yadda shaiɗan da mataimakansa sukan yi amfani da wasu gaɓoɓi na ɗan adam wajen su ga cewa sun halaka shi. Ya yi mana bayani a baya ta yadda shaiɗan yake amfani da yake shigowa mutum ta iyakar, wato ta kan iyakar idanuwansa, ya riƙa nuna masa abin da bai dace ya gani ba, ya riƙa ƙawata masa abin da ba shi da kyau. To shine kuma yake mana bayanin har ila yau yakan iya biyowa ta kan bodar kunnensa, wato kunnuwan ɗan adam. Ce thumma thagra al-uzni an yadkhula minhu ma yufsidu alaykum al-amr. Sannan ku yi ƙoƙari, wato shaiɗan yana gaya wa mataimakansa cewa ku yi ƙoƙari ku hana bodar kunnuwa an yadkhula minhu ma yufsidu alaykum al-amr, a ce ta wannan bodar wani abu ya shiga kunnen mutum wanda zai ɓata muku aikinku. Fajtahidu alla tudkhilu minhu illa al-batil, ku yi iya bakin ƙoƙarinku na gaba cewa ba ku shigar masa da kowane irin sauti ba, kowace irin magana sai ta ƙarya. Fa innahu khafifun 'ala nafsi, domin ƙarya tana da sassauƙi, wato ba ta da nauyi bisa ga zuciya. Tastahlihi wa tastamlihuhu, zuciya na jin zaƙin ƙarya wani lokaci kuma tana ganin kyanta. Wa takhayyaru lahu a'zaba al-alfazi, ƙaryar da za ku yi masa ku zaɓa mata mafi zaƙin kalmomi. Wa asharaha lil albab, ku zaɓa mata mafi sihirin, wato abinda ya fi sihirce zukata daga cikin kalmomi. Wamzujuhu bima tahwa an-nufusu masja, sannan ku gauraya shi da abin da zukata take sha'awa, wato ku gauraya shi da abin da rai take sha'awa gaurayawa. Wa alqul kalima, ku jefa masa kalmar.
Fa in ra'aytum minhu isgha'an ilaiha, yayin da kuka jefa masa kalma, kuka ga wato kalmar ƙarya, kuka ga ya kasa kunne yana sauraranta, fazujjuhu bi akhawatiha, to ku ƙara wato hankaɗa shi, ku ƙara tura masa ‘'yan uwanta. Wa kullama sadaftum minhum istihsana shay'in, duk sanda kuka ga ya ga kyan abin da kuka tura masa, falhaju lahu bi dhikrihi, to ku sa masa wato yawan ambatan abin kuma a harshensa. Wa iyyakum an yadkhula min hadha ath-thagri shay'un min kalamillah aw kalami rasulih, kuma ku shiga taitayinku a hirɗinku, ku bari wani abu na zancen Allah ko zancen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya shigo muku ta kan wannan iyakar, aw kalamun nusaha'i, aw kalamin nusaha'i, ko kalamin maganar masu nasiha. Fa in gulibtum ala zalika, idan aka ci ƙarfinku akan haka, wa dakhala min zalika shay'un, wani abu irin wannan ya shigo, fahulu bainahu wa bain fahmihi wat tadabburihi wat tafakkuri fihi, to ku shiga tsakaninsa da tsakanin fahimtar abin ko tunani a kansa, wato tintini a kansa ko tunani a cikinsa, wal'izatu bihi, ko ɗaukan wa'azi da shi, imma bi idkhali ziddihi alaihi, ko ta hanyar ku shigar masa da kishiyar wannan, wa imma bi tahwili zalika wa ta'zimihi, ko ku kambama masa wannan, ku girmama masa shi. Wato anan Ibn al-Qayyim yana ci gaba da gaya mana irin mummunar hudubar da shedan yake wa mutanen, wa mabiyansa ko ma'aikatansa ko sojojinsa, ta yadda za su iya halakar da bil'adama ta hanyar biyo masa ta bodar kunnuwansa. Ya ce da su, kada ku yadda ku bar wannan mutum ya ji abin da zai ɓata muku aikin, wato aikin da kuke yi na kun halaka shi, ku yi ƙoƙari ku sa masa, wato ku toshe masa dukkan wata kafa wacce za ta isar masa da wani saƙo da zai rusa muku aikinku. Saboda haka kar ku bar shi ya ji wani abu na gaskiya. Kullum ku riƙa fesa masa ƙarya, sannan in kuka tashi fesa masa ƙarya ɗin, ku ƙawata ta, ku nuna masa cewa ƙaryar nan ai ta fi sauƙi, wato abin da za ku tusa masa na ƙarya, ku nuna masa ai ya fi sauƙi, sannan ku nuna masa ya fi kyau. Don haka ƙarya ce, amma sai zuciyarsa ta riƙa nuna masa ai wannan ya fi wancan abin na gaskiya da yake ji saboda sauƙinsa. Sannan idan za ku tusa masa wannan ƙaryar, to ku zaɓo mafi zaƙin kalma, mafi daɗin kalma, ku yi amfani da ita, kalmar da ta fi sihirce zuciya, ku yi amfani da ita wajen isar masa da wannan saƙon. Sannan kalmar da za ku yi amfani da ita kuma ku gauraya ta da abin da zuciya take so ta ji, abin da yake daidai da son zuciyarsa har ila yau. Ce to da zarar kuka jefa kalmar, kuka ga ya yi sha'awarta, ya ji daɗin wannan ƙaryar da kuka ga masa, ya ga kyanta, to kar ku ƙyale shi akan ita wannan ƙaryar, ku ƙaro masa ta biyu, ku ƙaro masa ta uku, ku yi ta turo masa su, ku yi ta hankaɗo masa waɗannan ƙarerayin. Duk sanda kuka ga wani abu da kuka jefa masa na ƙarya ya karɓe shi, ya yi murna, ya yi farin ciki, to kuma ku sa masa ambatan abin a harshensa. Saboda haka duk inda ya zauna kuma ya ta yaban abin, yana ta gyara shi ta yadda abin zai zama aƙidarsa, ya zama abin alfaharinsa, ya zama abin ba da kariya a wajensa. Kaga wannan hanya ce daga cikin hanyoyin da shaiɗan yake amfani da ita wajen ribatar bil'adama, ta hanyar ya jefa masa ƙarya ya kuma kyautata masa ita ƙarya ɗin. Ƙarya ce amma kuma an yi mata ado da kalmomi masu daɗi da masu sihirce zuciya. Da haka da zarar ya karɓa, to ba za a bar shi akan ƙarya ɗaya ba, to za a ƙara masa su zama biyu. In ya karɓi biyu, ba za a bar shi a biyun ba, za su zama uku, za su zama huɗu. Yasa za ka ga dukkan ahlul batil ba sa tsayawa akan wani abu na ɓarna guda ɗaya, kullum ƙaruwa yake yi. In yau an ce an jefa musu wani abu na bid'a suna aiwatarwa, to kakkace za su tsaya akan wannan bid'ar ita kaɗai, sai kaga wannan bid'a tana ta hayayyafa, tana ta hayayyafa wasu bid'o'i. Saboda zarar ya karɓi bid'a ɗaya, ya yarda cewa abin da zai kusanci Allah da shi ne, to me zai hana idan an zo masa da ta biyu ya karɓa?
Abinda bai hana shi karɓar ta farko ba, ba zai hana shi karɓar ta biyu ba. Idan har ya ga kyan ta farko, ba abinda zai hana ya ga ta biyu. Idan ya ga biyu, ya ga kyan biyu ɗin nan, ba abinda zai hana ya ga ta uku. Shi yasa zaka ga iya wato biɗa ba ta da boda, ba ta da iyaka, ba ta da limit. Ko ka so ka ƙididdige bid'o'i, ba za ka iya ba, ba za su ƙididdigu ba, saboda kullun sababbi ne suke ƙaruwa. Akwai sanda Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya ce zai yi qamusul biɗa, ya faɗi wannan a ƙarshen sifatus salat, ahkamul jana'iz, ce zai yi qamusul biɗa, wato dictionary, ƙamus na bid'o'i. In ka ga wata biɗa, to sai ka duba da wani harafi ta tashi, sai ka buɗe daidai wannan harafin, sai ka ganta, sai ka ga abin da malamai suka ce a kanta, yadda kake buɗe kalma a dictionary. To yayi wannan tunanin har ya fara har haɗawa, sai ya ga duk sanda ya gama babi ya shiga wani babi, kwana biyu sai ga wasu sababbi sun ƙaru. To sai ga wannan abin ba zai ƙare ba. Da zarar ya rufe babin alifin ko ba'un, ya shiga na gabansa, sai ga wancan kuma wasu sababbin bid'o'i, a ce an fa kirkiro abu kaza da kaza da kaza. Sai ga cewa ai abin ba zai baya da iyaka. Saboda haka sai ya ce kai, abin da sai dai a bar shi kawai, a gaya wa mutane man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad. Shikenan, a bar su da wannan ka'idar su ta buga ta duk inda suka so, amma abin ba zai zama ƙarshe ba. To haka shaidan yake, duk sanda ya zo da wani abu na barna aka karɓa, to ba zai bar mutum iya wannan ba, ya dinga haifan masa da wasu sababbi, kullum masa sababbi. Ita kuma wannan da ya bashi ta farko, ita ma ya ta ƙara masa wasu a cikinta. Za ka kalli bid'ar maulidi da yadda ta faro da yadda yanzu ta kai, sai ka ga watakila a shekaru can baya ba bid'ar maulidin ba irin ta yanzu ba ce. An ƙara shigo da wasu bid'o'in a cikin bid'ar ta kanta. Biɗar tana fama da wasu sababbin bid'o'i, har za ka ga cikin 'yan tsohuwar biɗa wasu suna kokawa, su fa abin nan ba haka suka san ana yin shi ba. To bai kuma kamata a yi kuka ba, saboda duk abin kai ma ai ba cewa akai kai ba. Ni zan me zaka hana ni in ƙaro wasu abubuwan da nake ganin za su ƙara ƙawata min abina, in ƙara jin daɗinsa? To shine ya ce idan suka jefa masa irin waɗannan kalmomi, ya ji daɗinsu, ya kyautata su, to sai kuma ya gaya wa yaransa cewa to kuma su yi iya bakin ƙoƙarinsu, su shiga taitayinsu. Wa iyyakum an yadkhula min hadha ath-thagri shay'un min kalamillahi wa kalami rasul. Ku shiga hankalinku, kada ku kuskura ku yi sake wani abu ya shigo ta wannan, wato ta kunnan shi wannan mutum, wani abu da ya shafi maganar Allah ko maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko maganar masu nasiha. Saboda haka sai ya hana su sauraron inda za a karantar da su alkur'ani ko karantar da su sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam ko a yi musu nasiha. Saboda haka su ce la tasma'u li hadha alquran walghaw fihi la'allakum taghlibun. Kada ku yadda ku saurari karatun qur'anin nan, ku yi ta hayaniya ma idan ana karatun, wataƙila kwa yi galaba. Yasa zaka ga a tarihin kafuwar sunna, musamman a ƙasanmu, an yi ta gamuwa da irin wannan. Za ka zo za ku sa karatu a masallacinku, sai ka ga cewa wasu sun zo sun tsiri wata hayaniya, ko da sunan zikiri ko da sunan takara, wai ku kada a jina ku. Su kansu masu zuwa su saurara a shawwasa su, a hana su su ji abin da ake karantarwa. Har yanzu a Kano akwai irin wannan. Na san watakila a nan da yake bid'ar nan bata kankama sosai ba, an yi sa'a tun farko bata yi ƙarfi a nan ba, amma a wajenmu har yanzu akwai wannan. Zaka ga wasu gurare inda ake karantarwa, wasu kuma za su ga yaya za a yi, yaya za su yi duk yadda za a yi kada sautin da ake fitarwa ya fita garai. Ya kamata in an faɗi wata magana, to a hana ta isa kunnuwan masu sauraro. Shi ku yi yadda duk za ku yi, kada ku bari maganar Allah ko maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko maganar wasu masu nasiha ta isa kunnuwan waɗannan mutane da kuke ƙoƙarin ɓatarwa. Fa in ghulibtum ala zalika, idan aka fi ƙarfinku maganar ta fita, aka karanta faɗar Allah da manzansa ba a bisa san ku ba, wa dakhala min zalika shay'un, Wani abu ya shiga kunnensa na maganar Allah ko maganar manzansa sallallahu alaihi wasallama, to kada ku karaya, ce kada ku kuskura ku karaya. Aikin kuma da za ku tunkara a lokacin shine ku yi ƙoƙarin ku shiga tsakaninsa da tsakanin fahimtar maganar. Kakku ban shi ya fahimce ta, kakku ban shi ya yi tunani a kanta, kakku ban shi ya ɗauki wani izina game da ita. Ku yi ƙoƙari ku lalata masa, imma bi idkhali ziddihi alaihi, ta hanyar ku shigar masa da kishiyar wannan maganar. To in an faɗi gaskiya, to ku shigo da shubha wanda za ta rikita wannan gaskiyar, ko kuma wannan maganar ta gaskiya ku nuna magana ce mai wato ku kambama lamarinta, ce wannan magana ta yi muni, ta yi girma, kaza kaza kaza, ku ɗauke ta ku kai ta inda bata je ba. Wa anna hadha amrun qad hila bayna an-nufusi wa bainahu, ku ce wannan al'amari ne wanda babu yadda za a yi zukata su iya fahimtarsa. Ku yi ƙoƙari ku nuna wannan babban lamari ne ba za a fahimce shi ba. Wala sabila laha ilaihi, babu wata zuciyar da za ta kai gare shi. Wa huwa hamlun thaqilun alaiha, himlun thaqilun alaiha, kuma wani kaya ne mai nauyi a kanta, la tastaqillu bihi, ba za ta iya ɗaukansa ba. Wa nahwu zalika, da irin waɗannan maganganu. Wa imma bi irkhasihi ala nufusi, ko kuma ta hanyar maimakon a girmama abin a nuna cewa wannan ya fi ƙarfin fahimtarka. Akwai sanda aka riƙa ake gaya wa mutane cewa shi fa hadisi fa ba kowa yake gane shi ba, saboda haka idan ka ci gaban malami za ka karanta hadisi sai ya hana ka, ce ka yayi hadisi babban abu ne. Akwai sanda tauhidi kansa ake tsoratar da mutane, in kuka yawaita tauhidi ma za ku ɓace. Ce ai masu yawan karanta tauhidin na ɓacewa suke yi. Tauhidi wanda shine abu na farko da ake so bawa ya zama yana da shi. Karatun hadisi a ce wannan sai malami ya isa zai karanta hadisi, saboda ka kai baka isa ka karanta hadisi ba. Saboda ka sai a girmama maka abin, a nuna cewa ba za ka iya ba kwata-kwata, kawai ka haƙura. To tunda an hana ka karanta hadisi, ballantana kuma a baka ka karanta wani abu na tafsirin Alƙur'ani. To shikenan sai abin da aka kawo gabanka. Shikenan a ce maka ai duk abin nan da kake ta ƙoƙarin ka fahimta, an riga an tato maka abin da za ka iya fahimta, kawai gashi nan ka karɓa ka fahimta, wancan ka haƙura, aikin malamai ne. To idan ko su yi amfani da wannan hanyar, ko kuma su yi amfani ta hanyar a rena, a sa maka renin, wato a rena abin, a ƙasƙantar da al'amarinsa, shine bi irkhasi ala nufus, a nuna abin bai da wani daraja can babba. Wa anna al-ishtighala yanbaghi an yakuna ahamma bima huwa a'la inda an-nasi, gaya masa cewa abin da ya kamata ka shagalta da shi shine abin da yake babba a gurin mutane, amma ba wannan ba. Wa azza alaihim, abin da yake da izza, yake da girma a gurin su. Wa aghraba indahum, abin da in sun ji za su yi mamaki. Wa zabunuhu alqabiluna lahu akthar, kuma kwastomomin da suke neman abin sun fi yawa. Akwai sanda aka riƙa kawar da mutane daga karanta abin nan, karanta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ce za ka karanta hadisin manzon Allah, ka je ka karanta fiqhu, ba ruwanka da hadisan manzon Allah, saboda mutane ba za su tambaye ka hadisin manzon Allah ba, su fiqhu za su tambaye ka. Wato a nan kaga kamar ana nuna cewa shi fiqhun ba shi da alaka da hadisi, wanda shi fiqhu na gaskiya shine fahimtar hadisi, shine fiqhu, ka fahimci maganar Allah da manzansa. To wannan fahimtar ita ce ake kira fiqhu, ba wasu maganganu ne daban waɗanda ba su da alaka da hadisi, ba su da alaka da aya ba. To sai a ce a kaka karanta hadisi, ba wanda zai tambaye ka hadisi, abin da za a tambaye ka fiqhu. Abin takaici zaka ji hatta wasu daga cikin ɗaliban ilimi sai ka riƙa jin wannan maganar a bakin su. Kar ku je ku karanta hadisi, waye zai tambaye ka hadisi? Fiqhu za a tambaye ka. Kuma mutane sun fi buƙatar wannan. To sai a hana ka ka karɓi wani abu na gaskiya ta wannan hanyar, a ce maka wannan abin da zaka karanta bai da jama'a, bai da masu buƙata, su ne zabun, bai da kwastomomi. Wa amma alhaqqu fa huwa mahjurun, gaskiya ɗin nan da kake ta ƙoƙarin ka tsaya a kanta wani abu ne da aka ƙaurace masa, an riga an ƙaurace wa gaskiyar nan.
Mu'arridun nafsahu lil adawati, duk wanda zai ce zai riƙe gaskiya yana so ya jefa kansa ga wato ga kiyayya ta mutane. Saboda haka kaga gaskiyar nan mutane ba sa santa, abin nan da kaga ana ta yi shi mutane suke so, shi ake yayi, don haka kai ma ka zo a yi da kai. Yanzu ka ce kai za ka bari wani abu kaza daban za ka kama, don kai haka za ka jefa kanka cikin adawa ta mutane. Warra'iju bainan nasi aula bil ithar, su riƙa gaya masa cewa ai abin da yake ya watsu cikin mutane shi yafi dacewa ka zaɓa, ba abin da mutane suke guje masa ba. Wa nahwu zalika, da irin waɗannan maganganu. Fayudkhiluna al-batila alayhi min fi kulli qalibin yaqbaluhu wa yakhifu alayhi, daga nan sai su shigar masa da ƙarya cikin kowace irin sura da zai karɓa, kuma za ta yi masa nauyi ba, za ta yi masa sauƙi. Da gaskiya tana da nauyi. Inna sanulqi alayka qawlan thaqilan, za mu saukar maka da wata magana mai nauyi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam in ana masa wahayi, jikinsa yana kan wani sahabi, kafarsa ko cinyarsa tana kan ta wani sahabi, sai ya ji kamar cinyarsa za ta farfashe saboda nauyin wahayi da ake saukar masa. Saboda ka gaskiya tana da nauyi. Ka ɗauki abin da ba shi da nauyi, abu mai sauƙi, abin da mutane suka fi so, suka fi yayi, shi ya kamata ka zaɓa. To sai su riƙa fito masa da ƙarya, amma a cikin wata sura, fi kulli qalibin yaqbaluhu, a cikin wato surar da zai karɓe ta, cikin kamannin da zai karɓa, wa yakhifu alaihi, kuma ya zan ba shi da nauyi a kansa. Wa yukhrijuna lahu alhaqqa fi kulli qalibin yakrahuhu wa yuthqilu alaihi, su fito masa ita kuma da gaskiya a cikin kowane irin kamanni wanda zai ji baya so, kuma zai ji ya masa nauyi. Saboda ka koyaushe idan gaskiya ce za a riƙa gaya masa ita, to in ƙarya ce za a riƙa gaya masa, za a nuna masa cewa abu ne da shi ake yayi, shi mutane suke so, shi ake so a ji, amma wannan gaskiyar da kake so ka riƙe ba mutane ba santa suke ba, ba yayinta suke ba, kuma wahalar da kanka za a kai. Malam ya ce wa idza shi'ta an ta'rifa dhalika, in kana son ka gane haka, fanzur ila ikhwanihim min shayatin al-insi, duba ƴan uwan waɗannan shaydanun daga cikin shaydanun mutane, duba suka gani, kaifa yukhrijuna al-amra bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkari fi qalabi kathrati al-fudul. Yana so ya baka misali akan yadda ake canza ƙarya a kawo ta asigar gaskiya, a asiga mai kyau yadda za ta karɓi, ko a canza ƙarya a kawo ta asiga da za ta karɓu, wato a ƙara gyara ta, a fito da ita a cikin wani kamanni da zai sa a karɓe ta. Ya ce ka duba ka ga ‘yan uwansu daga cikin shaiɗanun mutane, kaifa yukhrijuna al'amra bil ma'ruf wa nahyi anil munkar fi qalabi kathrati al-fudul, suna fito maka da umarni da kyakkyawan abu da hani da mummuna a cikin surar surutan banza. Wanda yake yawan umarni da kyakkyawan abu ya hana mummuna, a ce ya fiye surutu, wannan mutum duk inda ya zauna sai ya cika ku da surutu. Kaga al'amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar an take masa suna, ya koma kasratul fudul. Fudul shine surutan banza marasa amfani. Shi mutumin nan yanzu in ya zo ya cika ku da surutu kenan, kuma in ya zo hana su abin da suke yi na barna zai yi, zai kira su kuma zuwa mai kyau. A ce wannan surutan ne kawai, wata tabbu'i atharatin nas, a ce kawai bin diddigin mutane ne, bin ƙwaƙwafin mutane ne a gano laifuffukansu. Ka sa wa mutane ido, shine abin da yanzu ake cewa sa ido. Zarar zai zama yana umarni da kyakkyawan abu ya hana mummuna, yau ya ga wancan yayi ba daidai ba, ya kwankwasa gidansa ya fito su gaisa, ya ce malam na ji kayi abu kaza, kayi abu kaza, ya kamata abin nan da kai ka tuba zuwa ga Allah. Shi ka fiye sa ido, shine tatabbu'ul atharat, kai banda sa ido ba abin da ka sa a gaba. To kaga al'amru bil ma'ruf wan nahy anil munkar ya zama sa ido. Yanzu haka zaka ji irin yan ɓata garin nan idan ana musu wa'azi ce mutane an fiye sa maka ido, ko me kake a sa maka ido. Wai wannan gargaɗin da ake yi na cewa su daina abin da suke na ɓata tarbiyyar al'umma, ce sa musu ido ake yi.
Dan me za a sa musu ido? Wa ta'arrudu min al-bala'i lima la yutiq, kuma kana jefa kanka cikin bala'i wanda ba za ka iya ɗauka ba. Kana iya jefa kanka cikin wata rigima ce da ba za ka iya jure mata ba. Wa ilqa'il fitani bainan nasi, kuma kana so ka kawo fitintunu cikin mutane kawai saboda ka ce a bar kaza a yi kaza, a bar kaza saboda ba shi da kyau, a yi kaza saboda yana da kyau. Ce to fitintunu kake so ka kawo cikin mutane. Wa nahwu zalika. Kaga shi wa'azin da an canza masa al'amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar, an canza masa suna, an fito da shi a sura kathratul fudul, tatabbu'ul atharat, at-ta'arrud min al-bala, sannan kuma ilqa'ul fitani bainan nas. Ce yawan surutu ne, sa ido ne, jefa kai ne cikin bala'i, kawo fitintunu ne cikin jama'a. Al'amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar ya an ba an kawo shi cikin waɗannan kamanni. Ce wa yukhrijuna ittiba'a as-sunnah wa wasfa ar-rabb ta'ala bima wasafa bihi nafsuhu wa wasafahu bihi rasuluhu fi qalab at-tashbih wat-tajsim wat-takyif. Yace sannan su fito da biyayya ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam da sifanta Ubangiji ta'ala da abin da ya sifanta kansa da shi ko manzansa ya sifanta shi da shi, su fito da shi a cikin kamanni na kwatanta Allah da wani halittarsa, ko kuma cewa Allah yana da jiki, ko kuma kayyafa sifar Ubangiji ta'ala a ce tana da kaifiya. Wato wannan yana ishara zuwa ga abinda ahlul kalam da waɗanda suke goya musu baya suke yi yayin da aka ji wani mai bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana sifanta Allah da sifofin da ya sifanta kansa da su, ko manzansa sallallahu alaihi wa sallam ya sifanta shi da su, sai su ce masa a wannan kawai kana so ka ce Allah ya yi kama da halittunsa, kana shabbaha Ubangiji, kana kwatanta shi da halittunsa, ko a ce kana jassama shi, kana cewa Allah jiki ne, ko kana kayyafa shi, kana faɗar kaifiyar sifar Allah. Saboda haka abin nan wasfullahi bima wasafa bi nafsihi ko bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam an sake mata suna, an fito da ita cikin wani sabon molo, cikin wata sabuwar kama, ta koma tajsim, ta koma takyif, ta koma tashbih. To kaga wannan shi ma yana ɗaya daga cikin hanyoyin shedan da ya ɓata abin da yake gaskiya ya fito maka da shi a wata sura da kai baka amince da ita ba, kuma babu wanda ya amince da ita. Babu wani musulmi da zai amince da a kwatanta Allah, a shabbaha Ubangiji da wani halittarsa. Laisa kamithlihi shay, lam yakul lahu kufuwan ahad, hal ta'lamu lahu samiyya. Ubangiji baya tamka da kowa, baya kama da kowa, ba wanda yake daidai da shi. Saraka ba wanda zai ce Ubangiji ta'ala yayi kama da wani halittarsa ko yana da jiki irin jikin halittarsa. To tunda wannan abu ne da zuciya take guje masa, take kyankyami, to bari a kirawo biyayyar da kake wa sunna da wannan sunan, dan a sa mutane su guje maka, a sa maka kyamar abin kai ma. Wa yusammuna uluwallahi ala khalqihi wa istiwa'ahu ala arshihi wa mubayanatahu li makhluqatihi tahayyuzan. Sannan sai su riƙa sanya wa ɗaukakar Ubangiji da yayi bisa halittunsa, da daidaitansa bisa al'arshinsa, da yadda ya rabu da halittarsa, wato ba gaure yake da halittunsa ba. Sai su ce wannan tahayyuz ne, wato idan ka tabbatarwa da Allah ta'ala uluwu zat, ka ce Ubangiji ta'ala sama yake da halittunsa, ka ce Ubangiji ta'ala ya daidaita bisa al'arshinsa, ka ce Ubangiji ta'ala bai gaurayu ya cakuɗu da halittunsa ba, sai a ce kayi wa Allah guri. Shine tahayyuz, kayi wa Allah guri. Tunda kayi wa Allah guri ka ɓace. Saboda ka kaga abinda duk ka kawo alqur'ani ne ya zo da shi, sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ta tabbatar da shi. Ka bi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka bi alqur'ani, ka bi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen tabbatar da abinda suka tabbatar. Ka tabbatar da uluwullah, sabbih isma rabbikal a'la. Anan al'a'la bi itlaqihi uluwu dhati, uluwu sifati, uluwu qahr. Duk wata ɗaukaka ta Ubangiji, duk wata sifa ta ɗaukaka ta shiga cikin al'a'la. Subhana rabbiyal a'la, amintum man fis sama wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi. Haka Qur'ani shi ya tabbatar da wannan, sai ka tabbatar Rahmanu 'ala al-arshi istawa, ka tabbatar da istiwa'in Ubangiji akan al'arshinsa. Ubangiji bai gaurayu da halittunsa ba.
Bai gaurayi da halittunsa ba. Sai ce to kayi wa Allah guri. A yayin da wasu kuma za su ce Allah yana ko ina, to ina ba guri ba ce? Haka ina ma guri ce. Sannan ina ɗin nan kai da ka kawo Ubangiji ka tabbatar da shi a ina wacce kai ka yadda ka tabbatar da shi, za a tabbatar da shi a guri mai najasa, gurin da kai ma ba za ka so a ciki kake ba, za ka so a ce kana cikin sokawai ba. Kawai zai so a ce yana cikin sokawai? To sokawai ba guri ba ne? Waye zai so a ce a bola yake? Bola ba guri ba ne? Yayin da ka ce yana ko ina, ka ce yana sokawai, yana bola, yana kwatami, eh? Nan ma ina ne? To shi a nan ba zai ji komai ba. Gashi ya yi abin da ya fada fi sharri ma farra minhu. Shi yana cewa ba zai wa Allah guri ba saboda ka ce ar-rahmanu ala al'arshi stawa, ya daidaita bisa al'arshinsa, sai al'arshi guri ne. To da ya raba shi da al'arshinsa sai ya jefa shi ko ina kuma. A nan girmama Allah ba girmama Ubangiji yayi ba. Saboda ka farra wa waqa fi ma huwa sharrun mimma farra fi minhu, ya fada cikin abin da ya fi sharri, da shine ma sharrin. Yace sai su kirawo abin da yake bin sunna ne da tabbatarwa da abin da Allah ya tabbatarwa kansa da su na sifofinsa, manzansa ya tabbatar masa da su, sai su kira wannan tahayyuzi, yi wa Allah guri. Kaga an canza masa suna. Wa yusammuna nuzulahu ila sama'id dunya, sai su riƙa sanyawa saukarsa zuwa ga sama ta kusa. Wa qawlihi da fadarsa, wa qawluhu da fadarsa, man yas'aluni fa uti, waye yake roƙana in bashi. Wato hadisin Abu Huraira wanda yana cikin sahihain, yana cikin Sahih Bukhari wa Muslim, hadisi ne sahihi tabbatacce, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yanzilu rabbuna kulla laylatin ila as-sama'i ad-dunya fi thuluth al-akhir min al-layl fayaqulu man yad'uni fa astajibu lahu wa man yas'aluni fa aghfiru lahu fa'utihi wa man yastaghfiruni fa aghfiru lahu. Allah ya ce Allah wa Ubangijinmu, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rabbuna Ubangijinmu yana sauka a kowane dare, fi kulli laila, a kowane dare yana sauka sama ta kusa, sama'id duniya ila sama'id duniya fi thuluth al-akhir min al-layl, a sulusin ƙarshe na dare, sulusi na ƙarshe na dare. Fa yaqulu, ya ce man yad'uni fa astajibu lah, wane ne zai roƙe ni in amsa masa? Man yas'aluni fa uti, wane ne zai tambaye ni in bashi? Man yastaghfiruni fa aghfiru lah, wane ne zai nemi ni gafara in gafarta masa? To idan ka tabbatar da wannan, inji Ibn Qayyim, ce idan ka tabbatar da wannan, sai su kira wannan abin da ka tabbatar taharrukan wa intiqalan. Ka ce wa Allah yana motsawa daga guri zuwa guri, yana tashi daga guri zuwa guri. To tunda kai haka ka sifanta shi da sifa ta mahaluki. Sifa ta mahaluki shine yake ciruwa daga guri ya koma wani guri. In ya ciru daga nan to baya nan yana can, in ya ciru daga nan ya koma can, baya nan yana can. Ce to in ka ce yanzilu ila sama'i dunya, ka ce kenan ya baro inda yake ya dawo wani guri kuma. Saboda haka ka sifa shi da sifatul intiqal, wanda sifatul intiqal sifa ce ta makhluki, sifa ce ta abin nan, daga inda yake ya gushe ya koma wani guri. Falamma ra'a al-qamara bazighan qala hadha rabbi, falamma afala qala la uhibbu al-afilin, falamma ra'a ash-shamsa bazighatan qala hadha rabbi hadha akbar, falamma afalat qala la in lam yahdini rabbi la akunanna min al-qawmi ad-dallin. Ce kaga a nan ai ya gujewa kiran rana da wata alloli, saboda ya ga suna wato kaucewa daga inda suke zuwa wani guri. To saboda haka kai ma ka sifanta Allah da cewa yana motsawa, yana barin gurinsa zuwa wani guri, tare da cewa maganar nan ba taka bace, maganar manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam. Kai bai wuce kana ba da fassara ba, kawai kana faɗar abin da annabi ya faɗa. Ce to menene yake faruwa? Suka ce yanzilu mala'ikatu malakun min mala'ikati rabbina, ranzulu rabbuna. Maimakon ka yadda ubangijin ne, a'a, mala'ikan shi ne yake sauka, ba shi ba ne.
Mala'ikan sani. Aka ce mala'ika kuma ya riƙa cewa wa zai roƙe shi, ana roƙon mala'ika dama? Man yad'uni, man mala'ika, a nema gafara gurin mala'ika. Shi to ba mala'ika, rahamarsa ce. Ce rahamarsa ce, rahamarsa take sauka ta ce waye zai roƙe ni in bashi, waye zai tambaye ni, ita rahamar ce take faɗar haka. A'a. Ce to menene? To shine sai a shiga kame kame. Allah yana cewa hal yanzuruna illa an ya'tiyahum, hal yanzuruna illa an ta'tiyahum almala'ikatu aw ya'tiya rabbuka. Saboda kaga akwai itiyanul mala'ika, akwai itiyanullah, kowanne zaman kansa yake, Ubangiji ya hada su a guri guda. Hal yanzuruna illa an ta'tiyahum almala'ikatu aw ya'tiya rabbuka aw ya'tiya ba'du ayati rabbika. Kaga ashe akwai itiyanul mala'ika, akwai itiyanur rabb, akwai itiyanu ba'du ayatir rabb. To kai kuma duk inda itiyanu ka zo, waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, sai ka ce waja'a amru rabbika. Amru rabbika daban, waja'a rabbuka daban. Ubangiji ba zai yi lafazin da zai batar da bayansa ba, yana nufin amru rabbika ya ce rabbuka don wasu su ɓace. Allah ba zai yi wannan ba. Alƙur'ani tafsilu kulli shay ne, an yi bayanin komai ne daki daki. Uhkimat ayatu kitabun uhkimat ayatu thumma fussilat. Ayoyinsa cikin ihkam suke, wato a cikin ƙwarewa da gwaninta aka saukar da su, sannan kuma a cikin bayani daki daki, summa fussilat min ladun hakimin khabir. To sai su tsaya su yi ta cewa ai in ka ce kaza yalzamu minhu kaza, ai in aka ce ai yau mu faduwar abin da sulusun daren mu ba shine sulusun daren Asiya ba, ba shine na Europe ba, ba shine na America ba, ba shine na kaza ba, to kenan zai zama kullun koyaushe cikin sauka yake. To kenan ya khulu minhu al'arshi, ba kun ce ya daidaita al'arshi ba, to kenan zai zama baya kan al'arshin kullun, tunda koyaushe cikin sulusun dare ake. In ba a yi sulusun dare a nan, ana yi a can, ana yi a can, ana yi a can. Saboda haka in kun tabbatar da wannan hadisi, to kun kore istiwa'in Allah kuma da kuka ce yayi istiwa'i. To kaga duk abin da ya jawo wannan, bawa Ubangiji da suke yi sifa ta mahaluki. Mahaluki shi kake kiratowa da irin wannan sifofi. Ubangiji sifarsa baka iya sanin ya take. Da ka sallama akan cewa Ubangiji yana yin abin da ya ga dama yadda ya ga dama, kai baka san ya yake yin kayansa ba, da shi kenan. Amma sai ka kwatanta kai kanka, in baka saman benanka kana ƙasa, in kana ƙasa baka sama, in kana sama baka ƙasa. Kai wannan kai mahaluki kenan. Wannan kai mai takaitacciyar ƙudura, mai takaitacciyar iko, kai kake da wannan sifar. To don me za ka ɗauki sifar ka ka jingina wa Allah irinta? Ka ce to ai in yayi kaza to bai yi kaza ba kenan, ka mai da sifarsa irin taka. Mu kuma abin da muka ce, Ubangiji ta'ala ya sifantu da sifar da babu wanda ya kama da irinta, laisa kamithlihi shay wa huwa samiul basir. Muna ji, muna gani, amma shi ma muna tabbatar masa da ji da gani, amma muna da yaƙinin cewa jin mu da nashi ba iri ɗaya ba ne, ganin mu da nashi ba iri ɗaya ba ne. Ganin mu yana da iyaka, sannan kuma a lokaci guda akwai abin da za mu iya gani, akwai abin da ba zai yi mu gan shi ba. A lokaci guda akwai abin da za mu iya gani iya wannan, in muna son mu ga waninsa sai mun sake canza gani, mun canza jiha. In kana kallon gabanka ba za ka ga bayanka ba, in kana zuwa baya ba za ka ga gabanka ba. Wannan ganin mu kenan. To in aka ce Allah yana gani, sai mu ce a'a, baya gani, saboda mu ga yadda namu ganin yake. Saboda haka haka jin mu, a lokacin da kake ji ba irin jin ka yana da iyaka. Akwai inda sauti iya iya sautin da zaka ji, akwai sanda saututtuka in suka yi yawa ma ba za ka gane kowanne ba, ka kasa ma gane abin da ake faɗa. To Ubangiji duk ba wannan ba ne, duk ba haka yake ba. To shine malam yake cewa suna sanya wa saukarsa suna zuwa sama ta kusa da faɗarsa man yas'aluni fa utihu taharrukan wa intiqalan. Ce ai wannan motsi ne kuma ciruwa ne daga guri zuwa guri, wanda sifa ce ta makhluki, saboda haka dole a kore wa Allah wannan. Wa yusammuna ma wasafa bihi nafsuhu min al-yadi wal wajhi a'dha'an wa jawarih. Sannan sai su riƙa Kiran abin da Allah ta'ala ya sifanta kansa da shi na hannu da fuska, sai su ce ai waɗannan gaɓoɓi ne, ce ai waɗannan gaɓoɓi ne. Ce mutum yana da fuska, mutum yana da hannu, mutum yana da diddige, to in ka mutum yana da ido, waɗannan duk gaɓoɓi ne. In ka sifanta Allah da waɗannan, ka sifanta Allah da gaɓoɓi. To kaga sun kana da fuska, kana da hannu, kana da ido, kana da diddige, duk waɗannan sifofi ne na makhluki. Ubangiji kuma ya sifantu da sifofi wanda sunayensu irin sunayen naka, amma haƙiƙaninsu wa ya san yadda suke? Ba wanda ya san yadda suke. Idan shi kansa mahaluki sifar waɗannan sifofin ko da sun yi tarayya a suna suna shan bamban, ya yarda cewa akwai bambanci ko da kuwa duk sun yi tarayya a suna. Al-ishtiraku fil asma la tastalzimu al-ishtirak fil haqa'iq. Al-ishtirak fil asma la yastalzimu al-ishtirak fil haqa'iq. Dan an yi tarayya a suna ba shi yake nuna an yi tarayya a haƙiƙanin al'amari ba. Idan an ce kana da hannu, a ce raƙumi yana da hannu, sauro yana da hannu, ƙuda yana da hannu, ko a ce kana da ƙafa, sauro yana da ƙafa, raƙumi yana da ƙafa, duk kowanne an ce ƙafa, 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 ko hannu, ko ido, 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 amma kuma kowanne ka yarda cewa ba irin na ɗayan ba ne. Amma ga shi tarayya a suna, da zarar aka jingina wannan sifar zuwa ga mausufinta, jinginawar shi zai sa ka fahimci da bambanci. Da an ce yadul insan ko yadu zaidin ko yadu amrin, ka san ba daidai take da a ce yadul ba'udi ba ko rijlul ba'ud. Kana jin an jingina ta zuwa ga abin, zaka fahimci cewa to haƙiƙa za ta ca bamban. Yanzu Allah ya gaya mana cewa abincin aljanna akwai abubuwan kayan marmari irin wanda muke ci. Akwai su ayaba, akwai su lemun zaƙi, akwai su abarba da sauransu. Idan 'yan aljanna suka shiga aljanna za a kawo musu ayaba da abarba da komai, sai su ga kamar irin wanda suka saba don sun gansu a ido iri ɗaya, amma da sun ɗanɗana sai su ji daban. Ashe kaga tarayya da aka yi a suna ba shi nuna tarayya a hakikanin abu ba. Kullama ruziqu minha min thamaratir rizqa qalu hadha alladhi ruziqna min qabl wa utu bihi mutashabiha. Allah ce utu bihi mutashabiha, an kawo musu yayi kama da juna, amma a ɗanɗanan sa ai ba ɗaya ba ne. Shi yasa Abdullahi dan Abbas ya ce duk wani abin da yake cikin gidan aljanna da a suna ne kawai suka yi tarayya da abin da yake cikin duniya, a suna ne kawai suka yi tarayya, amma ba a haƙiƙa ba. Akwai giya a duniya, akwai giya a aljanna, amma ba iri ɗaya ba ne. Suna ne kawai, wannan khamr, wannan khamr. Akwai al'asal a duniya, akwai al'asal, akwai alma, akwai alma, amma a suna ne kawai suka yi tarayya. Zaka tarayya a suna ba shi yake nuna tarayya a haƙiƙa ba. Saboda ya ce to idan aka tabbatarwa da Allah sifarsa sai su ce an yi wa Allah gaba, dan shi tashi gaba zai kalla kawai, sai ce to ka ce irin ta Allah irin ta wace. Wa yusammuna ma yaqumu bihi min af'alihi hawaditha. Sannan abin ayyukan Allah da yake yi, Ubangiji ta'ala ya sifanta kansa da ayyuka. Akwai as-sifat al-fi'liyya, sifofi na aiki. Ubangiji ta'ala yana fushi, yaghdabu, Ubangiji ta'ala yarda, wannan duk sifat ne fi'iliya, yayi fushi, yana yarda. An-nuzul sifa ce fi'iliya, al-ityan yana zuwa sifa ce fi'iliya. Sai su ce to ai duk waɗannan abubuwa hawadith ne, wato wasu abubuwa ne fararru. To idan abu fararre ne ka jingina wa Allah, to ka ce Allah ma fararre ne. To sai suka kira sifofin aiki na Allah, sifatullahi al-fi'liya, sai suka kira su hawadith. Sifatul fi'liya al-ikhtiyariyya sai suka kira su hawadith. Da suka kira su hawadith sai suka kore wa Allah. Kace fararru ne, in ka jingina Allah da abin da yake fararre to ka ce shi ba fararre ne, Ubangiji kuma ba fararre ba ne. Kaga suna da suka canza wa abin, shikenan sai suka kore shi.
Yace wa ma yaqumu bihi min sifatihi a'radan, sifofin Allah ard ne. Al-mu'tazila na farko da suka kore Allah sifofinsa da jahmiya da suka kore wa Allah sifofinsa duk sun dogara ne akan wannan suke abin nan dalilul a'rad, cewa ita sifa wani abu ne wanda yake ya aridu wa yazul, yana zuwa yana tafiya, akwai shi a wani lokaci, akwai wani lokaci babu, shine arad. Duk abin da aka ce masa arad matsala ne na manatika na malaman mantiki. Al'arad shine ma ya'rid wa yazul, akwai shi a wani lokaci, akwai shi babu wani lokaci. Ce Allah ya dhahaku, sifar dahik ta tabbata ga Ubangiji, za zo a hadisi Ubangiji ya dhahaku rabbuna, Ubangiji mu yana dariya. Sifar a fushi, Ubangiji ta ala sifanta kansu da shi, wa ghadiba Allahu alaihim, Ubangiji ya yi fushi da su. Al-mahabba, so, Ubangiji ta'ala ya sifanta kansa da yana so, yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin, yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan. To sai suka ce waɗannan ai a'rad ne, akwai sanda za a ga kana fushi, akwai sanda za a ga ba aka fushi, akwai wanda za a ga kana cikin yarda, akwai sanda baka cikin yarda, akwai wanda kake so, akwai sanda kake ki. To tunda sifofi ne da za su zo su tafi, su zo su tafi, wannan sifofi ne na mahaluki, bai halata a sifanta Allah da su ba. Sai suka kore wa Allah fushi, suka ce baya fushi. Ghairul maghdubi alaihim waladdallin, sai ce ba wanda kai niyyar azabtarwa ba, ba su ce ba wanda kai fushi da su ba. Wannan wanda kai fushi da su tafsiri ne namu na Ahlus sunna, amma wanda yake cikakken wanda ba Ahlus sunna ba, in ya san batan da yake kai, ba kawai dan rakiya ba ne, in ya san batan da yake kai to ba zai ce ba waɗanda kai musu fushi ba, ko ba zai ce ba waɗanda aka yi fushi da su ba, sai dai ce ba waɗanda kai aka yi wa niyyar azaba ba. Saboda ka al-ghadab zai fassara shi al-irada. Wa ghadiba Allahu alaihim, ba zai ce Allah ya fushi da su ba. In dai cikakken bid'i ne, ba shi kansa bai san bid'ar da yake yi ba, in dai cikakken bid'i ne ba zai ce Allah ya fushi da su ba, sai dai ce Allah ya yi niyyar yi musu azaba. Yuhibbu tawwabin, ba zai ce Allah yana san, duk wanda kaji ya ce so Allah yana san, to shi bid'ar kawai dai yana yi ne saboda ya tashi ya ga ana yi, amma bai santa ba. Amma a bid'ar tashi ba a cewa Allah yana so, sai dai a ce Allah yana nufin sakawa, sakan kawa. Allah yana nufin ya sakawa masu tuba, ba a cewa Allah yana so. Sai wannan so soyayya, abin nan soyayya, wannan wata sifa ce ta mahaluki wacce take samuwa daga karkatar zuciya zuwa ga abin da take so. Allah kuma ba a sifanta shi da karkatar zuciya da sai su kore ta. An gane ku? To san suka ce waɗannan duk a'rad ne, dukkan abin da yake al'arad ne ya'ti wa yazul, dalili ne alal huduth, yana nuna faruwar abu da ba shi kenan. To duk abin da kuma zai nuna faruwar abu to ba a jingina wa Allah. To haka summa yatawassaluna ila nafi ma wasafa bihi nafsuhu bi nafi hadhihi al-umur, sai su kai ga korewa abin da Allah ta'ala ya sifanta kansa da shi ta hanyar kore waɗannan al'amura. Wa yuhimuna al-aghmar, kuma sai su jefa wa waɗanda suke masu ƙarancin tajriba, suna al-aghmar, waɗanda ba su san abubuwa yadda suke ba, wa du'afa al-basair, da waɗanda suke masu raunin basira, anna ithbata sifat, tabbatarwa da Allah sifofinsa, allati nataqa biha kitabullahi wa sunnatu rasulih, wanda alqur'ani da sunna suka yi magana akan da su, yastalzimu hadhihi al-umur, suna lizumtar da waɗannan al'amura. Wa yukhrijuna hadha at-ta'til, sai su fito da wannan ta'tili, wato rushe sifar Allah din, sai su fito da ita fi qalbi at-tanzih wa at-ta'zim, a cikin wani molo, wani kamanni na girmamawa da tsarkake Allah. Sai nuna maka cewa yin hakan shine tsarkake Allah, tare da cewa rushe sifar Allah ce. Wa aktharu du'afa'il uquli yaqbaluna shay'a bi lafdhin wa yurdunahu bi 'aynihi bi lafdhin akhar. Ce wasu masu raunin hankali da dama sukan karɓi abu in an faɗe shi da wani lafazi sai su karɓe shi, inda za a sake masa wani lafazi ba za su karɓa ba. Yanzu da za a ce da su wannan ta'atili ne, rushe sifofin Allah ne, ba za su karɓa ba. Amma aka ce da su tanzihi ne, tsarkake Allah ne, sai su karɓa. Duk kuma abu ɗaya ne.
Shine ya ce wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli ghurura. Allah yake cewa haka nan kowane annabi muka sanya masa makiya cikin shaidanu na mutane da aljanu, suna yi wa sashin su wahayi, suna yi wa juna, wato sashin su yana yin wahayi ga sashi zukhrufal qawli, maganganu da ake ƙawata su, gururan dan rodi. Fasammahu zukhrufan, Allah ya kira shi maganganun da aka ƙawata, wa huwa batil, alhalin ƙarya ne. Li'anna sahibahu yuzakhrifuhu, domin mai shi yakan ƙawata shi, wa yuzayyinuhu mastata'a, zai ƙawata shi iya yadda yake iyawa. Wa yulqihi ila sam'il magruri, ya jefa shi a cikin jin wanda aka ruda, fa yaghtaru bihi, sai ya rudu da shi. Wal maqsudu, ya ce abin nufi, anna shaytana qad lazima thadra al uzni, abin da dai ake nufi a nan shaydan yakan tsaya yayi dako akan goda ta kunne, yudkhilu fiha ma yadhurru al abda, tanan zai riƙa shigarwa da bawa abin da zai cutar da shi, wala yanfa'uhu, ba zai amfane shi ba. Wa yamna'u an yadkhula ilaiha ma yanfa'uhu, ya hana abin da zai amfani bawa ya shiga ta kunnensa. Wa in dakhala bi ghairi ikhtiyarihi, in kuma har ya shiga ba tare da zaɓin sa ba, afsadahu alai, sai ya bata masa shi, sai ya fito masa da shi ya ce ai in ka yadda da kaza da kaza da kaza, ka yadda da kaza kenan, don haka sai ka ce kai to ka fasa yadda da wannan, sai ka rushe shi. Allah ka kiyashe mu. Lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure Allah ta'ala ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وطالبا لوصالهن بجنة الحي.